Ki ji, ki ji zance na, zo ki ji, ki ji zance na, zo ki ji, ki ji zancen kairi, kar ki ji farcin banza.
Hani kuyanga! Hani kuyanga! Na'am. Da Allah, ina so ko kin san wani malami da ya iya kwamfuta? Private teacher nake nema. Wanda ya iya kwamfuta so nake zo koya mana ja kwamfuta a gida. Ba na son tana fita waje tana shan wahala.
Ai ko akwai wani yana nan a unguwanmu ana kiran shi Lawal. To ina ganin zan tuntuɓe shi, computer science ne da shi. To kuma ya gama bai samu aiki ba, Hajiya.
Kin tabbatar ya yi karatu sosai?
Digiri ne fa da shi, Hajiya.
Kin tabbata? To shi kenan, dan Allah ki turo min shi. Dan ya zo ya dinga koya mata a gida. Kin gane ai?
Kaga irin yarinyar cakuɗa kala malam billahi da.
To ba sai ka je ka same ta kai mata magana ba? Furcin ba shi zai gane sa ka gane tarbiyyar ta.
Ai ba furcin ba, ai wannan da gani malam, da gani ka san babu tambaya. Ai irin wannan jerin malam in ka duba ai ne mai kyau. Saboda ni na riga na sani billahi ne wannan yarinyar in ta sami wallahi komai zai yi.
Ka je Ka je ka same ta.
Ni ɗin nan ni na gaya maka. Ai an ce ma Juma'a da za ta yi kyau malam tun daga Laraba ake gane. Billahi ne.
In dai soyayya ce ta tsakanin da Allah
Kai to wallahi wannan ta Litinin gane ya za.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Amma wallahi tallahi baka kyauta ba. Kai da kana kallo da Allah kana kallo na ba da baya kuma ba sai ka mun bayani ba.
A kan bayanin me ka sani ko mutunta ne? Kai kai ce ba kai maka ko ina ruwana?
Wani irin mutunta?
A to.
Kai wallahi mugun dankali ne kai.
A dankali na tura ta ko na Hausa kenan ko? In kuma dankali ne ni kai rogo ne. Tuna kai kanta kace kana so, ta gudu ta baka kuma.
Abin da nake gaba inda ka zauna a gida kana lura da yadda ake gudanar da harkokin mulki, ai da haka bai faru.
Allah baka yawa. Na zo gurinka ne saboda in gaya maka irin bambancin da ake nuna mu a wajen aikina. Ka taushi raina ya sani. Amma abin mamaki sai nake gani kamar abin ya ɓata min rai.
Dole ne ranmu ya ɓaci. Tunda mun gaya maka abin da ya kamata ka yi, ka tsallake ka tafi aikin gwamnati. Kuma a yanzu ne lokacin da ya kamata a yi maka jakada a wannan ƙasa. Amma sai aka tsallake ka aka ba na ƙasa da kai. Sannan ka zo kana zubar man da hawaye.
Sarauta ita ta haife ni, ita ce gatana, ita ce tubali a gare ni, ita take min garkuwa a ko'ina na ci. Saboda haka ba zan ƙi sarauta ba. Wannan aikin gwamnatin da nake yi wani madafa ne a gare mu. Ko da wata ran za a ci zarafin gidan nan, ina ganin zan iya taimakawa. Amma tun da abin ya zama haka, zan ci gaba da haƙuri da irin wulaƙancin da za a riƙa yi min har lokacin da Allah zai kawo min ɗaukaka. Na gode ya mahaifi.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Jalil, wai ya maganan aikin nan ne?
Ai, kuma abin ya koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda aka buƙata mu je, mun je mun yi interview nan daidai abin da ake buƙata misali mun yi. Amma wani abin takaici shine sunan ya fito babu sunan mu ko ɗaya a cikin mu.
Ai ba na gaya maku, ni yanzu ma nake gani da ma ban ma tsaya na ɓata lokaci na ina ta wani zuwa makaranta. Kuma ka duba fa, ga digirin nan ga komai na, amma ba wani ga kwa na rasa me zan da shi. In ka je aka ce za a baka aiki sai ka je a ɗauki wasu daban. Kullum ka ta yawo da kwali kenan sai ka ce wani mai sai da madara.
Yau ban sai mai sai da madara ba. Kuma babban abin takaici shine ai ta announce za a ɗauki ma'aikata. Sai ka je ka gama wahalar ka kai qualification ɗin naka mai kyau, ashe an riga an gama ɗiba.
To ai da abun ba haka ba ne. Shi fa da samu da rashi duk na Allah ne. Kuma duk mai nema yana tare da samu. Wannan karatu da kuka yi, insha Allahu sai an ci gajiyarsa. Ba zai zama wahalar banza ba. Domin wannan addu'a da nake muku, in Allah ya da sai an dace. Mu dai fatan mu ɗaya, Allah ya zaɓa mana mafi alheri, kuma mu farinka addu'a. Domin shi addu'a yana da amfani ƙwarai da gaske. Wai ma kun ci abinci kuwa?
Wani abinci? Ba mu ci abinci ba. Na
Sai da rana da muka ci.
Ba ku ci abinci ba?
Iyo, ban da
Yanzu ku shiga ciki ku je ku ɗau abincin ku ku ci.
Ban da rana ba abin da muka ci. Je.
Je ku ci abinci.
Zo ki ji, ki ji zance na.
Lafiya lau, aka kya tambaye ni ma. Kin san haka kya tambaye ni? Yawwa, na ji kin kama ɗaki a waje, saboda haka ni hankali na bai kwanta ba. Gara ki dawo cikin makaranta ki samu ɗaki yadda ƙawayenki suke karatu a cikin makaranta, ki dawo cikin makaranta ki samu ɗaki ke ma ki karatu. Kina ƴa mace? Eh, to gaskiya ba ban amince ba. Na baki nan da kwana 2 ki dawo cikin makaranta ki samu ɗaki. Kin ji dai na gaya miki.
Ki ji, ki ji zancen kairi.
Tunda kin ga har mahaifiyarki ta nuna ranta bai so ba, ki dawo mana cikin hostel ki zauna.
Ba ruwanki da ni, ba ruwanki. Ke kina zama a cikin hostel, ni bai zama min dole in zauna a cikin hostel ba. Me haka? Na ruwanki da ni?
Da ke Son yayi albarka bin iyaye ne da.
Allah baki haƙuri.
Sani, Ya sunanka?
Yawa, sannu sannu. A sunana Nawaz.
Nawaz. Sannu. An gaya ma irin abubuwan da za ka ringa koya maka?
Ya gaya min, ya ce yadda dai muke da shi, ya ce zan koya maki networking, animation, duk dai abin da bai shafi computer ne da I need to know, I need to teach you this.
Okay. To ka san abin da za mu yi yanzu? Ka bari zuwa gobe? Sai ka zo mu fara daga gobe.
Na gode.
In dai ban bata a lissafin shekarun haihuwarka ba, ka kai munzalin da yanzu za ka yi aure.
Insha Allah nan ba da daɗewa zan fito da wacce nake so.
Wato a yanzu kana nufin ma baka samu wacce kake so ba? Ban gane zancen ka ba.
Kuma dan bani lokaci, a yanzu halin da ake ciki ba ni da wata wacce na je hankali na kwanta da ita.
To ai shi kenan. Fata na ka zaɓo mana nagari. Amma yanzu ya maganan aiki?
Ah, na ma so in manta, na samu aiki a gidan sarki.
To kai da kai karatun kwamfuta, me ya haɗa ka da aiki a gidan sarki?
Ai akwai gimbiya na ta, ita zan dinga yi private lesson akan networking. Wato zan dinga koya mata wani fanni na kwamfuta a cikin gidan, za kuma a dinga biya na duba ta.
Kaga abin da nake gaya maka, shi karatun boko in har ka yi shi ko da baka samu aikin gwamnati ba, wata rana zai maka rana.
Gaskiya akwai abinci?
Akwai abinci, shiga ciki ka je ka ci.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri.
Ai me yake damun ka ne?
Ba abin da ke damu.
Haba, ya za ka ce haka? Ko dai babbancin da ake nuna maka a ministry ɗin ne?
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Wallahi da ni ce babana sarki da tunan na yi resigning. I can't bear the humiliation.
Wato, akwai abin da suke gani. A ce maka kai waye, ka ce ni ne wani, hakika ka zama wani. Ba wai a ce maka kai waye ka ce ni ne dan wane ba, to kana da aiki a gabanka. Shi wane da kake tutiya da shi, ai ba karamar gwagwarmaya da fama ya sha ba, ko kuwa?
Zo ki ji,
Abin da nake so da shi,
Zo ki ji, ki ji zance.
ki ci gaba da aikin ki. Inda rabo wata ran za a dace.
Zo ki ji, ki ji zance na. Zo ki ji, ki ji zance na. Zo ki ji, ki ji zancen kairi, kar ki ji furcin banza. In ka aiki mara daɗi, in ka aiki mara daɗi, kai yi kukan rashin daɗi.
So that's how you do it. A ko da yake yau ba zan daɗe ba, da yake ina da ɗan wani uzuri, na so zan tafi da wani.
Ka ce dai kana sauri za ka je gun budurwa.
Wa kenan?
Ka fi ni sanin ko wace ce.
An kika ji mutum yana zancen yin aure, lalle ku ya tara da yawa.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Zancen ka akwai kuskure. A tsarin tsantsar so na gaskiya, kuɗi ba yi da tasiri kuma ba yi da gurbi.
Zo ki ji, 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 zo ki ji.
Ki fahimce ni. Ai sai in har kana da sukuni sannan za ka fara tunanin yin aure.
To yanzu a misali, in kana da sukuni, wa za ka aura?
Wa ko za aura? Ke zan aura mana.
Ni?
Ni ƙwarai, kullum zo in dinga koya miki.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
To ni dai na wuce.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ne?
Lafiya. Kai, shi ba na gaya maka duk lokacin da zaka shigo gidan nan ka rinka shiga irin na gidan nan ba?
Eh, a zuwa na kenan. Dama zan shiga ne in canja, sai aka ce min kana kira.
To kai maza ka je ka canzo, don gidan nan za a yi baki.
Wato kin ga Allah ya sa zuciyana ba ta son yaran nan da aikin gwamnati. A dan dole yake aikin gwamnatin nan a gare ni.
Ya za a yi? Sai haƙuri ai. Haƙuri za ka yi.
Wato babban tunani ne. Yau idan Allah ya karɓi rayuwana, wane ne zai riƙe gidan nan da mutuncin gidan nan da kuma gadon shi na sarautar gidan nan?
Ka daina wannan tunanin. Mu dai addu'an da za mu yi kawai, Allah Ubangiji ya iyar mana da abin da ba za mu iya ba. Kawai abin da ya kamata kenan. Ko kai fa, jibi da kansu kai maka.
Haka haka nake so in rinka ganin ka kullum.
To baba.
Zo ki ji, ki ji zance na. Zo ki ji, ki ji zance na.
Hali akai.
Gimbiya, Jawad ya zo yana jiran ki a waje a inda yake koya miki karatu.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo.
Hali, an yau ba zan iya haɗa ido da wasu.
Hala wani abin ya miki, na san zai aika kina ganin idonsa. Me ya miki?
A'a, Hali, ina cikin tsaka mai wuya. Saboda zuciyata ta kamu da san shi.
So, haba Gimbiya, garin yaya hakan ta faru? Kada ki manta matsayin ki fa ya ɗara nasa. Me ya kawo zancen su?
Dakata Hali. Wa yake zancen matsayi ko matakin rayuwa? Magana nake miki, ina son sa. Ko ban san yadda zan bullo ma lamarin ba. Inda taimakon da zaki mun ki mun, in babu kama gaban ki.
Allah ya taimake ki, Gimbiya, Allah ya wuce zuciyanki. Zan taimake ki. Amma ta yaya kuka faro magana?
Da wasa ya ce min zai aure ni. Kuma ni da gaske nake son sa.
Kada ki damu Gimbiya, zan same shi. Ina zuwa.
Ina jiran ki.
To bari in je in dawo. Barka da zuwa Lawan. Yau karatu ba zai yi ba saboda Gimbiya ba ta jin daɗi.
Eh? Gimbiya ba ta da lafiya? Me ya same ta?
Ya ka ruɗe sai ka ce wanda aka ce matarsa ko yarsa ba ta da lafiya. Wasa nake, kaga zauna.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji.
Gimbiya na ja lafiyar ta lau, amma ta ce ba za ta iya haɗa ido da kai ba a yau.
Saboda me? Wani abin ne ya faru?
Zancen da kai mata ne kwanaki, duk da dai da wasa ka faɗa mata, to yanzu ya zame mata abin so. Ka fargar da ita wani abu wanda a da hankalinta bai kai wajen ba. Ma'ana ka sa ta faɗa cikin wani yanayi na son ka da begen zama da kai a matsayin miji a gare ta.
Duk da daɗin lafazina, ban sakarwa harshena, hankalina.
Daɗi fa kake ji, 'yar sarki ta ce tana son ka. To ka dai bi a hankali.
Ai ba haka ba ne, ai gaba ɗaya abin ne ni ya zo min ne da nauyi, sai na ji ni wani gingirgin.
Ai dole ka ji shi wani yar zaf haka saboda kana so.
Furici ɗaya sauraro, take sai ya ɗo taro, mai saye baikin alako da farin goro.
To shi kenan ma.
Sannu da aiki.
Yawa
At least you should look at my face.
Why?
Because I care, kama ka sani.
Duk abubuwan da kike ba abin da ban sani ba. Amma kin san abin da sa nake ƙyale ki? Saboda a matsayin mu na abokan sana'a ya kamata a ce muna da kyakkyawar dangantaka da alaƙa a office. But I want you to understand that I am a highly principled person I don't mix work with pleasure. Do you understand?
But
But no buts. Just listen to me and listen good. Now, I want you to walk out of this office silently, or else I'll give you the boots. Do you understand? Out! Get out, I said!
Duk da daɗin lafazina, ban sakarwa harshena, hankalina linzamina don baki ke yanka
Amma kin ban kunya. Ki rasa wanda za ki aura sai bawanki. To ba za ki auri Nawas ɗin ba.
Ummi, abin da nake so da ke shine kake daga hankalinki akan magana aure. Shi fa aure nufi ne na Ubangiji, sai ya yarda za a yi.
Au, to bakin ku ɗaya kenan kai da ita ko?
Ni fa gaskiya ina ne na zaɓa abin da
Hey! Kar ki raina wa mutane hankali. Za ki mara shiru ko ba za ki mara shiru ba? Fita ki ba mutane.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Ummi, ina so ki kwantar da hankalinki. Akan maganar auren nan bai kamata a ce za a tirsasa mata ba. Kar a ce za a tilasta mata auren da ba ta so, a bata ta auren da take so. Abin da kawai ya kamata a yi shine a tsaya a duba tarbiyyarsa, tsatsansa da kuma addininsa. Allah zai shige mu.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Kai, amma kai ka ɗebo da zafi. Ina kai ina 'yar sarauta. Yarinyar da 'ya'yan attajirai da masu mulki suke neman ta a mataki.
Ai baba, kin san lamarin sha'ani na Ubangiji. Allah shi ke haɗa da raba. Tunda Allah shi ya haɗa mu, to Allah shi zai agaza mana yayin zama.
Gaskiya ne, Allah shi ne buwaye gagar misali. Wannan ba abin mamaki ba ne. Tunda ma ya fidda mai rai daga matacce, kuma ya fidda matacce daga mai rai.
Haka ne Umma.
To ka ga yanzu abin da ya rage mana shirye-shiryen biki, yanzu kai mai ka tara in haɗa da nawa.
Kuma kar ki tada hankalinki. Mai martaba ya ce ya ɗauke mana komai wajen zama da abinci, hatta sadaki ya ce da shi ne.
Allah mun gode maka. Allah ya ɗaukaka wannan sarki da wannan masarauta tamu. Allah ya saka mishi da alheri.
Babu, bari shiga daga ciki. Ina ji waya ta na rage, ina jin gimbiya ce.
To a fito lafiya.
Zo ki ji, ki ji, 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 zo ki ji, ki ji.
Zo ki je ki je, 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 zo ki je ki je.
Haka ne. To. Shikenan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yallaɓai.
Na'am.
Yallaɓai, mai martaba mahaifinka yana son ganin ka.
Yana ina?
Yana can turakarsa.
To.
Abba! Abba! Abba!
Yanzu ka kashe mahaifin naka?
Ya za ka ce Amar zai kashe babansa?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya zai iya kashe mahaifinsa da kansa?
Yallaɓai, kai kashe shi.
Mai martaba.
Ni ban ce a kashe shi ba. Wai ni da na ga wukaci a hannunsa.
In Allah ya yarda, insha Allah, wanda ya aikata wannan Allah sai ya tona masa da izinin Allah ta'ala, insha Allah.
Ni abin tsoro ma yake bai. Ko ya ce ran mutum amma ba a ɗauke shi a bakin komai ba.
Allah haka rayuwa.
Kamar yadda marigayi ya bar wasiyar idan bayan rasuwarsa a gaggauta naɗin wanda zai gaje shi, to ina ga babu abin yi illa a gaggauta wanzar da wannan wasiya kamar yadda ya bar ta a rubuce.
Haka ne, yadda sarki ya bar umarnin wasiyarsa da zarar baransa a naɗa ɗansa Yarima Ahmad a garin sarauta.
Amma a gaskiya yanzu ne na lura kuma na yarda cewa ba kwa ƙaunar ɗan uwana marigayi. Saboda babu yadda za a yi bawan Allah nan da rasuwarsa ko kwana 40 ba a yi ba, ku ce kuna buƙatar wanda zai gaje shi. Ku ya ƙuri masu yayin 40.
Baƙo ne kai a masarautar nan ne?
Ba bako ba ne.
Haka tsarin nan yake tun kaka da kaka. Da Zaran sarki ya rasu ana gaggauta naɗa wani.
To ai tunda ma haka ne, ba ma za mu tashi da kanan ba sai mun naɗa sabon sarki. Kuma sarkin da za mu naɗa shine Yarima Ahmad.
Kawai. To na ji. A ban ki ba. Amma yana da kyau kafin a naɗa shi ko kuma a tabbatar masa. Ina son a yi bincike a kansa. Saboda ni ina zargi kuma na tabbatar muku cewa yana da matsaniya akan mutuwar marigayi. Saboda ranar nan na tafi da idona. Na shiga ɗaki na gan shi da wuƙa. Wukan nan kuma ɗauke da ciki. Saboda haka ina zargin yana da masaniya akan mutuwarsa.
Ya Allahu ka yafe ni na kuskure a ta'addini, bakin ciki ya riske ni, kuka nake yi da nadama.
Yanzu irin sharrin da ake nema a ɗora maka kenan.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, sharri karki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri karki ji.
Yanzu yaya Ahmad, abin da ka aikata ma Abba kenan? A ce wai ɗa ya kashe mahaifin shi. Kin shiru. Kin ga Amar ya yi kama da wanda zai aikata irin wannan aiki.
Amma kin ban mamaki. Yanzu ke da muke ciki ɗaya da ki iya sanin abin da zan aikata da abin da ba zan aikata ba. To wa zai san haka? Allah yana gani ba ni da hannu cikin kashe mahaifi. Ina so ki ma ke da haka.
To shikenan, malamai suna kiran ka a waje. Ba inda zai je, ba za ka je ko ina ba.
Umma bari. Zan je.
Ai zato ba daidai ba.
Zan ji in gansu.
Mai fushi ba zai gane ba. Ɗan da ke son yayi albarka bin iyaye ne da haɗi.
Amma muna son ka gaya mana abin da ka sani game da kisan da aka yi wa marigayi mai martaba.
Ina waje. Ina can cikin gona. Sai ku ga Hadiza ta sani. Ta ce mahaifina ya rasu. Sai na je gaban shi. Ina shiga. Sai ta da baba kwanci cikin jini ga wuka a cikinsa.
Ba magana kuka za ka yi mana ba. Ka tsaya ne ka mana bayani ya aka yi ya mutu. Ya za ka magana ka bari da kuka gane maka marafince. Ka mana bayani ya aka yi ya mutu shi ne ake tambayin ka.
Shi kenan sai na rikici. Na durƙusa. Na zare wuƙar da ke cikinsa ko Allah zai sa da kwanansa a baya. Ban ankara ba. Kawai sai ga Ummi da Baba Hussein da sun shigo.
To, na ji ita kanta halin shin wa aika ta je? Shi marigayin ne ya aika ta zo ɗakin?
Allah ya alamu. Amma tun da tana da rai ai ina ganin sai a kira ta ko a ji daga bakin.
Tunda hali in tana nan, a je a zo mana ita mana.
Je ka zo mana da hali.
Bakin ciki ya riske ni, kuka nake yi da nadama. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri karki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Hali, muna so mu san wa ya tura ki ki kirawo Yarima Amar a ranar da aka kashe marigayi. Shin koko shi marigayin ne da kansa ya aika ki zo?
Gaskiya ba shi ya tura ni. Abdul ne ya ce in je na faɗa ma Yarima sarki yana kiransa.
Abdul? Abdul ya tura ki kira? To tunda Abdul na nan, kira Abdul din ya zo ya bayani.
Ai gaskiya zan a nemo. Kai da zo. Tun da ya ji an kira sallah. Wannan tattaunawa ba karewa za ta yi ba. Mu je mu yi sallah tukuna. Kafin a ci gaba.
To shikenan.
To abin da za a yi, a shaida Abdul ɗin Idan an idar da sallah muna son ganin sa a nan. Ki zo nan sai mu zo mu zauna.
Ke ma bayan an idar sallah za mu neme ki.
Ban ga wani amfani da kake bata mana lokaci ba. Kai ka san bawan Allah nan kai ba kai take kashi don ka hau wannan kujera. Yanzu kuma kake tafa mana yawo da hankali. Kana ta mana yawo da hankali. Kana ganin akwai wanda isa kashi dan uwan. A zauna lafiya ba. Kiran da sunan kawai ba magana ba ka kashe mu dan wanka kiran da ba.
Da wanne zan ji?
Ba sani ba, ni ma ba sani. Ni da wanne na mu da kashe na kuma za ka ce da me za a ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Audu! Audu! Audu!
Lafiya yanzu ina yin kwana na ga a kwance cikin jini. Wallahi, Audu na kai na cikin jini na. Bismillah.
Wanda biya za ka
kai sauran fadawa ba san wane ne da gida mai ba. Sai mu je a hankali wanda suka sai mu su a baya.
Mu tafi a hankali. Amma fa cikin jini aka ce ka ci.
To mu je cikin jini, mu je.
Da hoton sauri ba.
Mu je mana kan nan zuwa.
Aiki mara daɗi, kai yi kukan rashin daɗi.
Na shiga uku.
Tuba wajen Allah.
Wanda zai wanke. An kashe shi. Ban san yadda zan sa kaina ba.
Ka daina kuka. Babu wani ɗa na halak da zai kashe iyayensa. Na san baka aikata hakan ba, kuma duniya ma ta sani. Allah baya bacci. Komin daren daɗewa sai gaskiya ta bayyana.
Abin da yake mun ciwo shi ƙanwata, Naja, matarka. Wai ita ma ta yarda da abin da ake zargi na akai.
Wannan Naja ka ƙyale ta, mace ce. Mutane ne 'yan ziga suka zo suka yi mata wata 'yan maganganu, amma ni zan same ta. Zan mata bayanin gaskiyar magana.
Ai zato ba daidai ba, mai fushi ba zai gane ba, ɗan da ke son yayi albarka bin iyaye ne da haɗi.
Kamar yadda kuka sani, wata shari'a ba sai ana yi. Wannan al'amari da ya abu
Muna roƙon Allah ya bayyana wanda ya aikata. A tattaunawan da muka yi da jami'an gwamnati, sun tabbatar da naɗa Ammar a matsayin magajin mahaifinsa. Sannan in Allah ya kai mu jibi, za a yi bikin naɗi da shagulgula akan wasiyar da mahaifin nasa ya bari.
Kuma ni shawarar da zan ba da a nan shine, idan bayan an yi naɗi, ina ba da shawarar da wannan masarauta a gayyato malamai su riƙa sauke Alƙur'ani mai tsarki a wannan masarauta a kowane sati. Wannan shi ne shawara.
To menene kuma na wani dalili kuma a ce sai an bayan an bi shawarar da wasiyar da marigayi ya bari? An ba shi wasiyar da marigayi ya bari cewa in ya rasu ana ɗan shi, yanzu an tabbatar da cewa yaron nan shi aka barwa. To me dalilin kuma amfani da wani kashi, wani tawili kuma da aka ɗauki kuɗi a kashi a banza ce wai za ta tare mutane a ce za ta karatun Qur'ani cikin gida? To shin ba mu wasiyarsa ba?
To To ni dama ni shawara ta, abin da sa na kawo wannan shawara shine kawai domin da fatan Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya ga wannan masarauta, da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tona asirin kowaye yake da hannu akan wannan kisan.
an ba yaro?
Amin. Amin.
Gaskiya ba zan karɓi kujerar nan ba. Saboda na karɓi kujerar nan, zargin da ake min akan cewa ni na kashe mahaifina, wasu za su yi da cewa haka ne.
Ai shi ɗan adam ba a iya masa. Kada ka damu, ka ansa. Wannan fa wasiya ne na mahaifinka.
Ni kujerar ma tsoronta nake ji. Saboda ina gudun kar a zo a yi min abin da aka yi wa mahaifina.
Kada ka ji su. Don ita mutuwa riga ce, sai dai kowa da yanda yake sa tasa.
Shikenan. Zan yi shawara.
Jama'a, ina mana maraba da zuwa. A gaskiya godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana rana irin ta yau. Kasancewa muna cike da farin ciki domin taya abokin aikinmu, wato Prince Amar, kasancewa gobe idan Allah ya kai mu za a naɗa shi sarki a wannan babban gari namu.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina farin ciki wa Prince Amar cewa biki ta haɗa masa guda biyu. A gobe ne za a naɗa shi sarautar garin nan in Allah ya kai mu. Da kafin na bar ofis aka turo da sako cewa Prince Amar ya zama ambassador a Canada.
Wow.
Kuskure a ta'a.
Ni dai abin da nake gani shi ne, hankali na fi kwanciya da je in karɓi mukamin ambassador a kansa.
Mu ranka shi daɗe, idan kai haka to sarautar kuma fa wa zan baiwa?
Kawai a duk wani wanda ya cancanta ɗauka ba shi.
A'a, a'a. Haɓa yari, haɓa ranka ne. Za ka bar mu cikin tsaka mai wuya a wannan masarauta idan har kai haka. Gaskiya.
A'a. Me na tsaka mai wuya? Tunda shi ya fi sha'awar ya tafi wannan ambassador. Ya da shi sai a nemi ƙanin mahaifinsa Usaini a bashi wannan sarautar.
Ka kawo mana wannan. Ka kawo mana wannan magana. Ka dama mana lissafi mana.
To tunda haka ne, a nemi Gimbiya Naja a bata.
Gimbiya Najari? Wai me yasa kake ta jujjuya magana? Wai ya za a ɗauki masarauta mai daraja irin wannan a danka ta hannun mace? Haba. Ko da yake muna ta maganganu, ban sani ko akwai abin da kake so ka tofa cikin wannan magana da ake.
Eh, abin da ke faruwa shi ne, ina da shawara da nake so bayar. Shawara da nake so bayar ku shi ne, me zai hana a ba wa mijina Nawaz Ibrahim Kashin? Ina ganin cewa duk da dai shi ba jinin wannan masarautar ba ne, zai iya zuwa da wasu abubuwa na ci gaba a tattare da masarautar.
Wannan lamari da ban mamaki ne. Ɗana za a naɗa shi sarauta.
Ai kisan babu ba ruwan Allah, wannan kaɗan ne daga cikin wato iko na Ubangiji. Allah ne ke yadda ya so, san da ya so da kuma lokacin da ya so.
Allah ya sanya alheri.
Amin, amin, amin. Baba, ki daina kuka, kawai sai dai mu gode wa Ubangiji. Allah Ubangiji ya taya mu riƙo, Allah ya sa mu gama da wannan mulki lafiya. Shi ne kawai.
Ban taɓa ganin mace irin ki ba. Kar ki sauya halayenki. Domin za ki ci ribar rayuwa.
Na gode, Umma. Da ba haka nake ba, amma zama da Lawas shi ya canja ni. Ya nuna min muƙami, arziki a duniya sukan ƙare. Amma hali na gari da shi ake guzurin komawa lahira.
Na gode miki da wannan kula. Sadaukarwa da ƙauna da kuke nuna mana ni da ɗana. Haƙiƙa ke ce silar ɗaukakanmu da arzikinmu. Tashi ki tafi gida, kin ga yamma ya yi.
A'a, a nan zan kwana tare da ke, saboda ko na tafi gida hankalina ba zai kwanta ba. Ku ɗauko maganin da muka zo da shi a mota.
Ka tashi ka tafi gida, dare ya fara yi.
Tashin tafi. Kurata ma ke ni?
Me kake nufi?
To yau a nan ɗin nan zan kwana. Saboda matata ba ta nan, ta yi tafiya.
Ina ka taɓa ji an yi haka? Namiji baya kwana a gidan matar da ba tasa ba.
Matar da ba tasa ba. Yo ai da niyya. Ai ke tawa ce. Saboda haka da niyya. Kuma ni mai iya auren ki ne ke kuma.
Hausawa suka ce niyya ba aikatawa ba.
Kin ga dai kamar wasa wannan haɗuwar da muka yi da ke. Sai na ji ni cikin wani yanayi mai daɗi da annashuwa da komai wallahi. So ina tunanin in na koma gida wani irin yanayi zan shiga.
Namiji akwai daɗin baki.
Mu je mu tuba wa Allah. Mu yi istighfari.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kin san shi da abin da kai ko yanzu ma za ki istighfari. Allah gafurur rahim.
Astaghfirullah. Astaghfirullah, Allah ka yafe mana.
Amin. Kin san abin da za yi duk lokacin da muka sake irin wannan sai mu istighfari.
Ka yafe ni.
A sake me? Wallahi daga wannan ba za a sake ba. Ba abin da za a sake.
Zo ki ji ki ji zance na. Zo ki ji.
Kai Nawas, ka gode ma Allah da ya baka mace ta gari. Ka kuma riƙe ta amana, kar ka saba mata. Kuma zan nemi alfarma a wurinka, ko zan samu?
Ai ba abin da zaki nema a waje in ga zai miki shi.
Kada ka yi wa Naja kishiya.
Kishi. Kuma me dalili?
Domin shi ne abu mafi musgunawa ga 'ya mace, duk rashin kishi.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Kuma ni ne fa naki. Ba ita ba. Me dalili?
Naja mace ce wacce take kyautata min. Saboda haka ba na son rashin kyautata mata ya fito daga tsatsona. Idan ba canza halayenta ta yi daga kyawawa ba zuwa munana. In kuma har kai mata kishiya ko bayan raina, to ban yafe.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Haka yake, ruwa daɗi gare shi, ka sha ka yi alwala har ka wanke najasa. Amma duk da kimansa, mazubin ruwan ya ɗara shi. Domin in ba mazubinsa, ruwan zubewa ƙasa zai iya kasa yi maka amfani.
Ban gane ba.
Ka je ka yi tunani, mace ta gari ita ce sirrin kyawawan.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Kwanan nan jina nake kaman ba ni da lafiya, wallahi ban san me ke damuna.
Kamar ya kike ji? Wallahi kamar zan yi amai. To ki je asibiti mana.
Bari idan an tashi daga lecture sai in je.
Gaskiya ba miji ba, balantana a ce ko
abun ne ba.
Eh. Allah baki lafiya. Kin gani mi sauri.
Umma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Umma! Umma!
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Umma! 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 Umma!
Wanda ne haka me ke damu ki?
Likita ya tabbatar min da cewa ina da ciki. Kuma naka ne.
Ina da ciki kuma na ne? A cikin tabbatar wanda ya ga hoto na ne a ciki? Ko da ke ba wannan magana. Yanzu me abin yi?
Ban gane me kake nufi ba.
Me nake nufi? A ji a zubar da shi ne.
Ba zai yiwu ba. Laifi biyu? Bayan abin da muka aikata kuma na yi kisan kai? Gaskiya ba zan iya ba.
Ya zaki da shi kenan?
Ba zan koma gida gaban iyayena ba har sai na haihu. Ka ba da kuɗin haya na biya na shekara ɗaya don na zauna na yi renon ciki. Dama kuɗin haya ya ƙare.
Wato na lura so kike kawai ki zuban min da mutunci. Na ji, to idan kin haihu ki gaya min inda za ki kai ɗan.
Allah zai raya shi. Idan kuma lokacin neman mahaifinsa ya yi, zai neme ka da kansa.
Ke bari in gaya miki, idan har biki da an zubar da wannan cikin ko, to sai ki nema masa wani uban a can ba ni ba. Kina ji na? Ni zan yi tafiya ta. Kuma da can kuna haya da ke ciwon bayan ba zan ba da ko sisi ba. Saboda haka dole ne ki tsaya ki yadda a zubar da wannan cikin.
Kar ka min haka. Ba zan iya zubar da cikin nan ba.
To in dai haka ne, ba ni ba ki, kuma yanzu ma ƙasar zan bari. Kuma na gaya miki kada ki sake ki toshe ni ko ki nuna ma kin sani ko a ina muka haɗu da ke. Kin ji? Ba ki zubar da ciki ba amma kin iya ɗauka.
Yanzu kuma nawa za ku yi?
A duka duka da ba zai fi kwana 14. Kin san taro ne na sarakuna za mu yi a Dubai. Yawwa, jibi ne kika ce za ki gyara falon ki ko? To da Allah abin da nake so, hotuna na da suke ciki a ɗan ɗauke mu da Allah adana don kada su fashe. Kin ji? To shi kenan, mun tafi.
To Allah, na manta. Jibi ne za a yi kamun Khadija da ƙanwar mama.
Ah, haka ne fa. Bikin fa ya riga ya zo. Haka ne. To shikenan, ba wani abu. Ki je, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Da Allah ki gaishe su in kin je.
Allah ya
Amin.
Ba gaisuwa ya kawo ni ba. Duk abin da kike ciki na samu labari, an sanar da ni cewa wani ƙato kike ajiyewa a ɗaki ki kwana. Don haka ki tattare naki naki ki bar min gida.
Wallahi ba haka ba ne, ka san neman gida na da wahala ne.
Wannan matsala naki ne. Na baki nan da awa 2 ki kwashe kayanki. In ban da ƙarya ba za ki zauna a makaranta ba, sai ki ce a waje za ki zo ki kama gidan haya.
Don Allah ka yi haƙuri, na yi alƙawari nan da sati 2 wallahi zan kawo maka kuɗin.
Ba kuɗinki nake buƙata ba. Gidana nake so ki bar min. Dan ba lojin na gina ba.
Ya Allahu ka yafe ni na kuskure a ta'addini, bakin ciki ya riske ni, kuka nake yi da nadama.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Na wuni.
Lafiya lau. Baiwa Allah, lafiya kuwa?
Dama wallahi so nake ku taimaka min, inda nake ne sun kore ni, bani da wajen zama.
Kin san yanzu taimakon ne ya zama abin da ya zama. Yanzu a zo a taimaka muku sai ku zama mutum matsala. To shikenan. Yanzu me labarin rayuwanki?
Wallahi wani ne ya yaudare ni.
Amma kin yi kuskure.
Kin jahilci takun ƴa mace in har tana so ta yi kima da daraja.
Ƙaddara ta riga fata.
To, Allah baya ɗora ma bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Ba komai, zan taimake ki. Shiga mota mu tafi, kai sa mata kayanta a mota. Kin yi wa, amma ba a makara ba, zan riƙe ki tsakani da Allah. Na karɓi uzurinki. Babban abin baƙin ciki shine ki koma gaban iyayenki da ciki. Idan kuma kika zubar, laifuka guda biyu. Ga kuma matsalar zubar da ciki, ke kanki za ki iya rasa ranki. Za ki zauna a gida tare da ni har lokacin da za ki haihu. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
To amma kina ganin mai gidanki zai yarda?
Haƙiƙa idan na gaya mishi sahihin labarinki ba zai amince ba. Saboda mutum ne kamili mai ƙyaman mata marasa kamun kai.
To ya za a yi kenan?
In ka aiki mara daɗi, kai yi kukan rashin daɗi, kai yi tuba wajen Allahu ran ƙiyama ka ji daɗi. Zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zance.
Zan ɓoye masa, yanzu ya tafi Dubai. Idan ya dawo ya ganki, zan ce masa ke ƴar uwanmu ce. Mijinki ya tafi ya barki da ciki saboda kuna cikin ƙuncin rayuwa. Shi ne kika dawo ki zauna tare da ni har lokacin da za ki haihu ko kuma aka ga mijin naki.
Kina ganin ba zai gane ba?
Ba komai, ai ba duk dangi na ya sani ba. Wai shin shi saurayin naki a ina yake?
Ban san unguwarsu ba. Kuma in na buga waya ba ta shiga. Amma dai na san yana da mata.
To mu je ki ci abinci.
‘Yan mata, daga ina? Ya gida?
Lafiya ƙalau. Raniya, mun je gidanki muka tarar ba kya nan.
Eh wallahi na koma gidan kawu na. Wani anguwa ne? A gaskiya ba zan gaya muku ba saboda baya son ƙawaye suna zuwa.
Rabu da ita, wataƙila akwai abin da take ɓoye mana ne. Ki ga sai wani haske take yi ba.
Malam yana ciki? Eh, yana ciki. Kawai dai an zo ɗauka na ne na ce bari na fito. Sai da safe.
Canja?
Lafiya kalau, kin san gajiyar tafiya.
Wallahi ni wasu abubuwan ka suna ɗaure min kai.
Ban gane ba. Wani abu ne ya faru?
To me ma bai faru ba? Ka ga baƙon fuska a gidanka amma ko ka tambaya wace ce?
Ai kin san ina son dan natsi ne. Wace ce?
Sunanta Raniya kuma ƴar uwanmu ce. Mijinta ya gudu ya barta kuma ga ta ɗauke da ciki. Shi ne ce ta dawo nan ta zauna. Ina fata dai ba matsala.
To ba matsala, ba matsala.
Ai ba komai, taimako ne.
Eh, taimako ne a gaskiya, taimako ne.
To, bari in je haɗa ma abinci.
Duk da daɗin lafazina ban sakarwa harshena, hankali na linzamina dan baki ke yanka wuya. Zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zancen kairi kar ki ji furcin
Eh, zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zancen khairi kar ki ji furcin banza.
Matata ta yi bacci.
Aiko muna da maganganu tsakanina da ke. Me ya kawo ki gidana? Me kika zo yi nan? Eh, me kika zo yi nan?
Gidanka? Yanzu ni fa ba a matsayin budurwarka nake a gidan nan ba. A matsayin 'yar uwan matarka nake da mijinta ya gudu ya barta da ciki. Saboda haka kada ka sake kira na ka ce ni ke ba ni ba kai.
Lalle ku za ki bar gidan nan cikin gaggawa. Zan fitattake ki billahi lazi kin bar gidan nan. Baki san ni ba. Baki san ni ba ni da mutunci billahi lazi.
In bar gidan nan? Idan har zan bar gidan nan, to ba ni kaɗai zan tafi ba. Don zan gaya wa Naja cikin nan da nake ɗauke da shi naka ne. In ya so, sai gayyar ta watse.
Zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zancen kairi kar ki ji furcin banza.
Na wasu wai menene yake faruwa ne?
Wato Jalil, ina cikin wani yanayi ne wanda a yanzu ba na jin ni kaina na san hanyar da zan iya bi in warware wannan matsaloli ko kuma in ce wannan matsala da na saka kaina a ciki.
Me yake Me yake faruwa?
A gaskiya Jalil, ba zan iya gaya maka ba. Amma a matsayinka na amini na zan nemi ka taya ni da addu'a. Allah Ubangiji ya yaye mu.
Shikenan. Duk abin da ka umarce ni da shi, shi za a yi. Hakan kuma yanzu za a yi. Zan ci gaba taya ka da addu'a Ubangiji Allah ko ma menene shi ya yaye ma shi.
Ya Allahu ka yafe ni na kuskure a ta'addini, bakin ciki ya riske ni, kuka nake yi da nadama.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji zancen sharri kar ki ji.
Wato kawai I don't know, irin kawai gidan nan ni kawai ba na sakewa wallahi. Ba na walwala da annashuwa kamar yadda nake da wallahi.
Kamar da ban gane ba.
Eh mana, kawai ina nufin dai da yake kin san yanzu da ba kuwa irin dai wallahi abubuwa dai sai in ji wani kawai wani a matsa nake wallahi.
Ok, na gane. Ko kana nufin saboda rani?
Haka ne, kusan hakan dai nake nufi. Kusan yanayi na sakewa a ce mu biyu daga ni sai ke mu yi wasa. Amma ɗan abu wani abu sai ga irin yanayin abubuwan wallahi.
Sani.
Ban lafiya lau.
Ya aka yi?
Zo ki ji.
Ta ji me kuma? Ina magana da mata take ta zo ta ji.
A'a, dama magana nake so na yi da ita.
To magana wace iri? Ina magana da ita to ba za ta zo ta ji ba.
Ya ina magana da mijin za ki zo kina sa isa da shi.
Allah ya huci zuciyarku.
Amin. To mene ne haka? Kuma yanzu muna wani sirrin ne muke faɗa akan wani abu ya
Ba marasu daɗi, ba sukuni ba daɗi. Karki furta domin Allah, karki sani rashin daɗi.
Zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zance na, zo ki ji ki ji zancen kairi, kar ki ji.
Ya na ganki kamar kina cikin damuwa?
Mahaifiyata ce ta ce wai lallai za ta zo ta gani tunda an yi hutu na ƙi zuwa.
To menene matsalan? Ta zo mana?
To idan ta zo ta ga cikin nan, me zan ce mata?
Au, ni na manta, amma ba komai. Yaushe ce za ta zo?
Ta ce wai nan da kwana 3.
Kada ki damu. Shin in tambaye ki, akwai wani wanda mahaifiyarki ta taɓa so ki aura?
Ƙwarai. Akwai wani Sa'id ɗan uwanmu wanda take so idan na gama makaranta in aura.
Ta zo gidan sauƙi. Kada ki damu, Allah ya kawo ta.
To ko ɓuya zan yi ne?
Dan me Raniya za ta aike ku kun ki zuwa? Saboda kun raina ta.
Ba muna tunanin baƙuwa ce, shi yasa ba ma.
Wa ya ce muku baƙuwa ce?
Dama baiwa na sa bawa aiki ne? Ai ba yadda za a baiwa ta sa bawa aiki. Na ga ba wurin kuɗi ba, ba mashashaka kuɗi ba. Kin
Dakata! Wa ya gaya maka baiwa ce? To bari in gaya maka, in baka sani ba, kakanta ma yayi sarauta. Kwarai kun ga ba ta sa kaya irin na. To daga yau za ta fara. Kuma duk wanda ta ƙara aiki a cikin gidan nan ya ki zuwa, ni da shi.
Kuna ji na? Daga yau babu wanda za a ce Raniya ta aika ya ji. Raniyan nan baiwa ce.
To wai dama
Bawa ba zai taɓa aikin bawa ba.
Gaskiya ne. To wai dama duhu na dukan duhu ne?
Kai! Bari ma in gaya.
Gaskiya bari in gaya miki, ni ba na son ku dinga wani zantuka da wannan yarinyar Raniya. Ba na so.
Mai gidan me ta yi ne?
Kawai ban yadda da ita ba. Sai ta dinga wani abu kamar ba ta da gaskiya. Wallahi da kan wannan yarinyar kawai dan dai uwar ku, wallahi da sai ce muna.
Haba mai gida, yanzu dan ƴar uwata ta zo tana zaune da mu ya ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata.
Ki kullum ƴar uwarki ƴar uwarki, ni kuma mijinki kawai ni ga nan. Eh, ni ga nan shaka tafi ne ni. Ke ƴar uwarki ƴar uwarki ƴar uwarki, ni kuma ba ta son, ba ta tunanin ni kuma ni me nake so.
Zo ki ji.
Saboda hankali na san bai kwanta da ita wallahi. Ai
Zo ki ji.
Kin gani?
Zo ki ji.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa ko? Ke? Kin ga dala fita dala. Dala fita. Dan Allah ki fita ke. Ah, ni ban taɓa ni da a cikin uwanku, ni wallahi wanda kaɗai ce bata mun ba wallahi. Wallahi ni nake saki bincika ƴan uwan nan naku wallahi.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Wato Jalil, ba abin da ya fi daɗi a rayuwar nan da ya wuce bawa ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Hakika zai samu kwanciyar hankali da kuma nutsuwa.
Haka zalika fargabarsa kalilanci a duk lokacin da ya tuna mutu. Wani abu ne ya faru? Ko da yake na ga ɓoye-ɓoye kake.
Wato Kaucewa shari'a ne. Matata kuma ta yi min ƙarya. Idan ku hannu nuna mata na san gaskiyar lamarin, ba shakka asirina zai tono. Duk shirin da na yi zai watse. Aure na ma zai mutu. Kai, ni ban ma san ma me ma zai faru.
To Allah ya kyauta. Amma ka sani, neman mafita baya buƙatar.
Na bi jarba maras daɗi.
Haka kuma duk sirrin da ya bar cikinka sunansa tona asiri.
Karki furta domin Allah, karki sani rashin daɗi.
To kaji, yanzu shi wanda ya mata cikin an neme shi an rasa. Kuma yanzu idan mahaifiyarta ta zo, za ta iya yanke jiki ta faɗi. Saboda haka yanzu abin da nake so, idan ta zo gidan nan, za ka zo a zuwan kai ne ka aure ta. Amma don Allah ko Nawas bai san zancen ba. Kuma ya ce zai yi tafiya gobe.
To shikenan, babu matsala. Idan ta zo, yaushe za ta tafi?
Ta ce jirgin safe za ta biyo, ta koma jirgin ƙarshe.
Ki ce abin ma ba daɗewa za a yi ba. Shikenan. To amma ya za a yi ku warware matsalar bayan ta tafi?
Kada ka damu, tunda na shiga magana. Zan gyara ta. Kai dai idan ta zo, komai na ce, ka ce haka ne.
Shikenan. Babu matsala. Kira ta mu gaisa yanzu kafin Allah ya kai mu gobe.
Raniya! Raniya!
Kin san ita rayuwa ranki shi daɗe. Idan ka taimaki wani, Allah zai taimake ka. Musamman kin ga da abin da ya shafi mahaifa, to ita kanta da mu kanmu ba za a so mu ce mun yi abin da za mu bakanta mahaifanmu ba. To kin ga amin. Raniya, lafiya lau? Ba gajiya, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla.
Gani. Dama na kira ki ne ku gaisa.
To shikenan, yawa. Allah ya mana jagora. Kin gani?
Wallahi, ga ta dai abin tausayi.
Lalle abin tausayi. Ga ta ba ta da kamannin mutanen banza.
Yanzu haki aure ki ciki baki gaya mun ba. Kan yi wannan abu bai mun daɗi ba tun ina da raina ban mutu ba. Haba.
Je ki yi haƙuri. Cewa ta idan kika san maganar auren ba za ki yarda a yi shi. Kin fi son Sa'id ɗan uwanta.
Amma Raniya kin yi wauta, ni na ɗauka kina ta karatu, ai ni tun yaushe na bar zancen Sa'id. Eh, na riga na bar zancen Sa'id. Ni na ɗauka kina ta karatu, ashe kin je kin yi aure ni ban sani ba.
Ki haƙuri Hajiya, wannan abu ƙaddara ce wadda ta riga fata, sai dai haƙuri.
Haka ne Hajiya. Hajiya, kuskure mun riga mun yi. Da Allah, da ni, da ita duk yanzu mun zama 'ya'ya a gare ki. Amma dole ne mu roƙi gafarar laifin da muka yi miki. Yanzu ita da ta fara yin wannan kuskure, gaba ɗaya mu mun taru muna roƙo da Allah a matsayinki na mahaifiyarmu ki yafe mata wannan laifi da ta yi. Domin idan baki yafe mata ba, kin san za ta ƙara shiga wani garari. Saboda haka da Allah Hajiya, a dubi Allah a yafe laifin nan da muka aikata. Wannan shi ne roƙon da muke.
Ki haƙuri Hajiya.
Haka ne, sai dai ba abin da zan ce, Allah sa haka shi ya fi zama alheri. Kuma kada ki sake ɗaukan wannan ɗanyen hukunci ko da nan gaba. Bai kamata a rufe ni ba don baki da wanda ya fi ni. Kuma komai lalacewar masa, ai ta fi kashin shanu.
Ina Nijar?
Ta fita, tana ta neman wayanka bata samu ba, wai a kashe.
Daman caji na ya ɗauke. Ki, ya baby na?
Baby ma da baka wani damu da shi ba.
Ban damu da shi ba. Ki, da kin san yadda nake bala'in san ki, da ke kanki baki wannan magana ba. Kawai dauriya ce da juriya da kuma yanayin inda nake.
So, ko fa ka ce? Maso ɗan tsuntsu ya bi shi da jifa.
Zo ki ji ki ji, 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 zo ki ji ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ka ji, zo ka ji, zo ka ji ka ji, zo ka ji, zo ka ji, zo ka ji ka ji, zo ka ji alkhairi ka ji ka ji, zancen sharri kar ka ji.
Na da albishirin kairi da kin ji za ki fito sarari, amma ki ɗan yi min uzuri, harshe akwai shi da tasiri. Ina gudun kada in yi bari, domin jikina na ta bari, idaniyarki da kin yi fari, bugu na zuci da gaggawa.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji. Ran da na so ka da soyayya, bakin ciki na ya sauya, zama da kai shi ne niyya, alkawari ni zan goya, salam alaikum soyayya, a dingani na mai kunya, na zo gare ka kaman hanya, wallahi zuci tana shewa. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Ka ɓoye nema daidai ne, bayyana samu daidai ne, ka ɓoye sirri daidai ne, shi tattali domin gaba ne, mai haƙuri kuma manomi ne, da sannu za ya yi girba ne, fata na ke kin gane, a rayuwa ba gaggawa.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji. Ban yi zaton ka da rake ba, gare ka ban hana maki ba, ba za ka ɓoyen komai ba, ba za ka yi mini ƙarya ba, inda so ba za a ga laifi ba, zuma ba za ta yi ginsa ba, batu na ki baka amsa ba, amsa ka bani da gaggawa. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Zancen ki mai kyau tamkarki, zucinki tamkar fuskarki, da safiya na kwatanta ki, Allah na roƙa kyautarki, na ci na kewa halinki, na gaza koshin muryarki, ran da na miƙa sadakinki, a lokacin na yi dacewa.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji ki ji, zo ki ji alkhairi ki ji ki ji, zancen sharri kar ki ji. Da hankali aka yin aiki, a Da kwarjinin ka kake mulki mai kama da ingarman doki. Zan bi ka in maka tattaki har inda za ka da dawowa. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji alkhairi, ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji alkhairi, ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Zo ka ji, zo ka ji, zo ka je ka je, zo ka ji, zo ka ji, zo ka je ka je, zo ka ji alkhairi, ka je ka je, zancen sharri kar ka je. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji alkhairi, ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Lawas, na ga wani abu a gidanka. Ina so kuma ina. Matar take gidan Karamiya ita nake so. Aure kuma nake son ta. Idan Allah ya sa ta haihu, tunda ba a ga mijinta ba sai na aure ta.
Zancen banza, zancen wofi. Kawai da ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaƙi.
Me zafi daga magana za ka?
Kaga dalla zan maka togaciya. Ka ƙara min irin wannan maganar. Ka san me alaƙar mu da ita? Kowace irin alaƙa ce tsakanin ita bai shafe ka ba. Dan Allah ka fita. Dan Allah ka fita. Dan Allah ka fita. Haba da Allah. Kawai mutane ba ku san abu kawai sai ka zo ka kama wani abu kawai da ganin mace a gida. Baka san me yayi ɗinta ba, waye abin nan.
Ubale! Ubale! Na Ubale! Ana kira ka.
Sarkin gida ake.
Je ka ɗauko mota, i sauri, i sauri, je ka ɗauko mota. Sannu. Ɗauko mota, i sauri. Sannu.
Sannu, ya haƙuri. Sannu, mu je, mu je, mu je, mu je. Sannu.
Allah ya raba lafiya.
Sadu, Sadu. Sadu.
Ubale ya ɗauko motar, mu je, mu je, mu je.
Ai, Ubale direba. Ka ɗauko mota ka ce ka zo ka wani. Sadu. Sadu.
Wata alama ke nuna aure. Kin ga yau ni shekara ta 2 da aure ban samu haihuwa ba. Kuma mijina bai ɗaga hankali akan wannan ba. Shi ne nake so wannan jaririn da kika haifa a yi wa mai gida na takwara. Wata a sa masa Lawas, kin ga an masa kara.
Ba komai Naja. Na amince a sa min sunan mijina.
Na gode. Yanzu zan buga masa waya in ce masa an mishi takwara.
Sannun ki zuwa, ranki daɗe. Ina fata dai komai lafiya.
San ni ban cika zama a nan ba. Kuma alhamdulillah, na yanzu ya riƙe Naja da amana.
To alhamdulillah. Kuma maganan addu'a kam ana nan ana ta yi kullum.
Godiya nake.
Eh, wallahi. A'a, ban tambaye ki labarin Ambassador Amar ba. Yana nan lafiya?
Ko jiya mun yi waya da shi.
Nake gaya masa cewa ya kamata ya nemi matar da zai aura domin zama haka ba zai yi ba.
Yanzu nan ɗan zancen nan da ake yi, Amar bai aure ba. Ai ko lalle ya kamata a yi shi.
Kasan sha'anin rayuwa ai.
Naja tana daga can ciki ba? To, alhamdulillah, tunda yanzu Allah ya sa kin riga kin haife. To ina so zan baki kuɗi naira 500,000. Ina so ki tashi daga nan wajen saboda kwata-kwata ba ni da sukuni. A nan wajen a takure nake. Kin gane ai?
Ka tuna na taɓa buƙatar a yi hakan ka ce a'a? Sai kuma yanzu da lokaci ya ƙure? To ni gaskiya yanzu ba ni da ra'ayin yin hakan, kuma in ka takura min zan gaya wa Naja abin da ke faruwa.
Za ki gane ta. Kin tuna mun taɓa yin wata muhawara tsakanina da ke a wancan lokacin? Na ce miki san da nake miki ba kya min, kika ce san da kike min bana miki. A zuwan ke kin fi so na akan yadda nake son. To in dai har alwashin da kika ce a kaina gaskiya ne na cewa san da kike min ya fi wanda nake miki, to ina so ki aikata abin da nace ki aikata. Ina so ki ajiye abubuwan da suke zuciyarki, ki yi abin da nake so. Shine zaki nuna min cewa ke mai ƙaunata ce, ke mai sona ce, ke mai ji da ni ce, kuma kowane irin hali zaki shiga in dai a kaina ne zaki iya.
Yadda daɗin lafazina ban sakarwa harshena, hankalina linzamina dan baki ke yanka wuya. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji zancen
Ban gane ba. Tabbaita wallahi ba inda sai da kika bari muka saba sannan ki ce za ki kuma idan na wasu tambaye ni in ce masa bayan na gaya mishi mijinki ne ba a gan shi ba, ko so kike asiri na ya tono? To ayan dan tana wasu ba matsala. A ban gane ba. Kin fi ni sanin mijina ne? Kawai dai so nake na ƙyale ku ki ɗan sarara. Hakika kin zama 'yar uwata. Kin taimake ni. Kin rufa min asiri. Ke kika rungume ni lokacin da kowa ya guje ni. Saboda haka dakata, an ce yaba kyauta tukuici. Tun da kin san na kyautata miki, kamata yayi ni ma ki yi biyayya ga umarnina. Tunda in kin yi hakan ba cutuwa za ki yi ba.
Na bijar ba maras daɗi, ba sukuni ba daɗi. Karki furta domin Allah, karki sani rashin daɗi.
Zo ki ji, ki ji zance na. Zo ki ji, ki ji zance.
Wannan wace irin magana ce? Bayan na baki kuɗi kice wani ta yi ta ƙi yadda, dole ne sai ta yadda.
Ƙwarai kuwa, yaddarta abin nema ne. A tsari na, wanda ya cuce ni ma kyautata masa nake yi, bare wanda yake kyautata min. Kai ai mijinta ne. Za ka iya tursasa mata ta ƙyale ni in tafi.
Bayan kin san ta riga ta nuna min cewa ke yar uwarta ce, ya za in tursasa miki in cewa ta bar gidan nan? Idan na nuna mata haka ba sai ta ce ni ba na san ƴan uwanta ba? Eh? Ko ki baki da fahimta ne? Kin san duk wani abu da ka ɓacin ranta ba na so, ina gudun ɓacin ranta.
Lallai Nawaz, wani son ya fi wani. Yanzu har akwai macen da za ka guji ɓacin ranta?
Ba haka ne ƙwarai kan, ba na son ɓacin ranta. Ba da komai saboda kin tana kyautata mu.
Haka zalika kyautata min da take yi, shi yasa ba zan ƙi abin da take so ba. Ma'ana, ina gudun ɓacin ranta.
To ke me haɗa ku da ita? Ku haɗa dangi ne ko abin nan ba dangi ba dangin baba. Ko da kai ƙarya shi ke sai ki zama abin nan. Ko kina ji ba san komai ba.
Ban san me yasa Sarki Nawaz baya son alaƙa ta da shi.
Kake so na?
Kin san wasa yakan zama gaske. Tun ranar da Hajiya ta zo gidan nan, na ji na fara son ki.
Haka Allah yake. To amma Sarki Nawaz ya san kudurinka?
Kyale mai martaba. Ba shi da ra'ayin abin da nake so. Ba ya son alaƙa ta da ke kwata-kwata.
Yanzu ya za a yi? Don kaga ba na son na zama silar ɓatawa da Aminu.
Haka ne. Amma ina son na san naki ra'ayi.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo.
Na ji labarin Jalil yana zuwa wajen Me dalili?
Sona yake da aure.
To ina so in gaya miki, ba ki ba Jalil.
Me dalili?
Saboda ina son ki. Kin sani ina son ki.
To in kana so na ka aure ni mana.
Ba zan iya yin haka ba. Saboda yin haka tashin hankali zai zama ga Naja. Kuma kin san mahaifiyata ta riga ta gaya min kada in sake bata Naja. Idan har na bata Naja to ba ta yafe min ba duniya da lahira.
Na ji zancenka. Kuma na gamsu da uzurinka. Ka ci gaba da zama da Naja. Ni kuma ka bar ni na aure mai suna ko?
Bai taɓa yiwuwa ba. Ba ki ba Jalil, ba za ki aure Jalil ba.
To ya kake so na yi? Kai ba za ka aure ni ba kuma ba za ka bar mai suna ya aure ni ba? Wannan wani irin hukunci ne haka?
Ina so ki bani lokaci kaɗan. Ina nan ina nazari. Saboda haka zan san ta yadda zan bullo abin, yadda zan warware komai. Ki bani lokaci. Kin ji? Ba ke ba Jalil.
Ah, Nawaz, ya shiga ranka. Kullum ba kwa rabuwa, na ga wata zama haka ma kuke da shi.
Ba wani irin kama. Ka ji ki wani irin kama, ba wani kama da muke. Ka ji ki da Allah.
Me na firgita ya kaci jaririn wani abin ki ne ba na kayan mu.
Eh, zan riƙe ni ba a mutu. Gashi nan.
To ko nawa za ka yi?
Kwana biyu kawai zai. Amin, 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 amin. Yawa.
Sorry.
Naja, wani abu ne yake bani mamaki.
Kamar me fa?
Zo ki ji, zo ki ji.
Yau kusan shekarunmu 2 kenan. Ba mu taɓa ko sa'insa ba a tsakaninmu.
Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta gudun shi.
Zo ki ji,
Kuma zaman gaskiya da gaskiya, Allah yakan bai wa zaman kariya daga saɓa.
Amma kuma ina ga damu kishiyoyi ne. Wataƙil ko ba shakka da yanzu an ji kanmu.
Ban yarda ba. Mace mai halayenki ko kishiya aka maka baka da ɗarko faɗuwan gaba.
Me yasa kika ce haka?
Saboda kyawawan halayenki, kina da sauƙin kai. Ba kya fushi. Kin iya kwalliya ga ki da tsafta. Raniya, ke mace ce mai agaji ga abokin zamanta.
Yanzu kina ganin inda a ce mijinki misali zai ce zai aure ni, za ki yadda?
In dai zai nuna da kanshi ya ce zai aure ki, wallahi ba matsala in dai ke ce.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji. Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji, ki ji, zancen sharri kar ki ji.
Hello Nawaz.
Zancen ba na waya ba ne, yaushe zaka dawo? Idan kana so ka ji, sai dai gobe ka yi asibanci ka dawo. Saboda zancen ba na waya ba ne don yana da muhimmanci. Allah ya kai mu jibi. In ka dawo ka ji. Ka san ba na son ɗaga muryata.
Yaya Amal ya shigo ƙasa. Haba, yana babban birni, gobe zai yi biki. Saboda haka, ki fito mu fara gyare-gyaren gida don mu tare su. Barkan zuwa Amal. Ya hanya?
Alhamdulillah.
An zo lafiya.
Kika ce na wasu ya tafiya ko?
Eh, yana can, gobe zai dawo. Yayi ba abin da za mu ce sai godiya. Irin taimakon da kama mai gidana wajen ɗora shi akan kujerar sarauta. Allah ya saka maka da alheri.
To idan ban masa ba, wa zan wa? Kada ki manta. Duk wanda ya aure naka, haƙiƙa mai ƙaunar ka ne.
Yauwa yaya, dama akwai abin da yake damuna, batun aure. Allah bai rige ka da komai ba, amma ka ƙi ka yi aure.
Kwantar da hankalinki, dama abin da ya sauka ta garin nan kuma na ga wanda in ta amince ita zan aura.
Yaya, wannan kuma wace mai goshi ce haka? A ina take?
Ba wata bace, illa wannan yarinyar da daga ta.
Lalle yaya ka yi farin zaɓi, sai dai kuma fa ta taɓa haihuwa.
Wannan ba matsala bace. Yaya, kina ganin za ta amince?
Amincewa? Ai ni ce mai ba da ita, kuma na baka.
To na gode. So nake a gama komai cikin mako ɗaya. Mu tafi da ita tare zuwa Canada.
Yaya Amal ya ganki yana son ki da aure. Menene ra'ayinki?
Me kika ce da shi?
Na ba shi ke, saboda na san irin abin da yake so ne ya samu. Don jin daɗin kyautar da na yi masa, ya bani tukuici ₦500,000. Ke kuma ga cek a ƙasa na ₦2 miliyan, ya ce in baki ki fara sayayya. Saboda yana so a yi komai a gama cikin kwana 3. A yau yake so a tashi mutane su je wurin Hajiya.
Kin manta cewa mun wa Hajiya ƙaryan cewa na yi aure? Kin san cewa kuma sun bugo waya yanzu za su zo su ga baby Muhammad Nawaz?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama an ce ramin ƙarya ƙwararre ne, amma ba matsala. Allah ya kawo ta. Kawai sai in faɗa mata gaskiya.
A'a. Gaskiya idan ta san hanyar da na samu ciki har abada ba za ta sake kallon hanyata ba.
Ba matsala, zan nuna mata fyaɗe aka miki ana tarzoman makaranta. Kuma kin ga masu zuwa neman auren ki sun huta tunda za ta.